Bayan gwamnatin jihar Kano ta dakatar da Abdul-Jabbaru da yin duk wani taron karatu ko wa'azi. A yau Asabar kuma gwamnatin jihar Kano ta sa an rushe makarantarsa rugu-rugu. Gidan jarida na BBC shi ne ya bayyana hakan a rana ta yau Asabar. Sai dai a yadda wasu mutanen suke cewa gwamnatin jihar Kano ba ta rushe gidan ba ne saboda makarantar ba ne saboda wannan matsala. Ta rushe ta ne saboda cewa asalin filin da aka gina dama mallakar gwamnatin jihar Kano ne. An ba shi dama ya zauna a gurin ne domin sasanta wata rigima tun lokacin tsohon gwamna Malam Ibrahim Shekarau. Amma ba a mallaka masa shi da takarda ko shaidar zama nasa ba. To a yanzu kuma gwamnatin jiha tana so za ta yi amfani da ragowar filin na gefen gurin, kuma ba zai ishe ta amfanin da take buƙata ba. Hakan ya sa sai ta karɓo wannan ragowar guri ta rushe domin ta haɗa da ya amfaninta. A cewar wasu mutanen kenan. To Allah ya kyauta. Ko ma dai meye, ku yi subscribing ɗin channel.